Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotu ta ce a yi wa wasu matasa bulala 60-60 da kuma yi musu ɗaurin talala bisa samunsu da laifin yi wa 'yan sanda rotse lokacin da suka je domin kama su. Hukumar Hizba ta ce ba Operation Kauda Baɗala ne ya dawo ba, Operation Gara Kayanka yana nan daram, a illa iyaka dai ta yi aron hannu ne, bisa yadda 'yan mata suka yi amfani da bukukuwan sallah suna sheƙe aya. Da haka ta ce babu abin da ya rage sai ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Wata kotu ta ɗaure wani ɗan kasuwa ɗaurin shekaru 74 bayan da hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotun bisa almundahana da kuma sata. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta kama matar nan da ake zargi da bautar da ƙaramar yarinyar nan da kuma azabtar da ita, wato dai Bashariya Usman, wacce kuma aka wallafa hotunanta. Yanzu haka dai 'yan sanda sun camke wannan uwar gijiya. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan walakabi da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan karkare shirin Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda ma sallan magana kan ce ka sha kallo. Hausa kan ce kowa tuna ba rafa bai ji daɗin bana ba. Hukumar Hizba ta yi aron hannu bayan da ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ta yi mi'ara koma baya wajen aro tsohon tsarinta na Operation Kauda Baɗala, wanda ike bi loko da sako domin dai fitattakar ɓata gari da kuma waɗanda suke amfani da kulab-kulab da keɓaɓɓun gurare ɓoyayyu domin dai aikata baɗala. A baya dai wannan shiri ya samu tasgaro har ya zamanto ya tafi hutu, aka kuma maye gurbinsa da Operation Gyara Kayanka, wanda 'yan magana kan ce bai zama sauke mu raba ba, wanda ke bi gurare domin yin wa'azi da kuma jan kunne da gargaɗi. To amma sai dai a wannan lokaci na bukukuwan sallah, Operation Gyara Kayanka fa bai yi aiki ba. Illa iyaka dai hukumar ta yi aron hannu inda ta je ta ɗauko tsohon tsarinta na Operation Kauda Baɗala, inda ta yi amfani da shi ka'in da na'in tare da cafke 'yan mata 22 da kuma maza biyu waɗanda ake zargi sun fito ne domin dai cin kasuwa da kuma fakewa da bukukuwan sallah. Dr. Mujahideen Aminu Din ya bayyana takaicinsa kan yadda aka kama ƙananan yara, daga ciki ko har da wata dattijuwa wacce ta sa jigida, ta sa katamburi da hoda, ta kuma shiga cikin yara. Hatta su kansa jami'an Hizbar sai da safe ne aka gano cewar ashe tsohuwa ce tukub. Dr. Mujahideen ya ce za su ɗauki mataki a waɗannan gurare da aka kama waɗannan matasa.
Bacin an gama bukukuwan sallah, sai korafe-korafe suka yawa na mata da suke shigowa da gari daban-daban, da yara wanda suke gidansu, wanda suke fitowa da dare suke yawon suke gantali. Sha'anin yayi yawa, aka ishe mu da korafi, wanda alhamdulillah je mun fita operation da daddare, inda muka biya ta Zoo Road, muka je Banana, muka je wajen asibitin Nasarawa, muka shiga wajen Juri, muka je Lodge Road, muka je Ɗanbare, inda Allah ya ba mu dama muka kama mata wajen guda 25 da maza guda biyu. Wannan mata da yawa da muka kama su, wanda waɗansu su duk da yawa ba 'yan Kano ba ne ba, waɗansu su kuma duk ƙananan shekaru ne da su, waɗansu su ma a gida ba a san sun fita ba, wasu kuma a gidan an ɗaure musu gindi ne su dinga fita, sau da su suke ci da gidan su suke ba gidan abinci, wanda wannan abun kunya ne. Kaga wannan abu ne da ya kamata a lura da shi, yan tarbiyyar nan take ƙara gurɓacewa. Wannan abu ne da ya kamata a ja hankalin mutane.
To shi ma dai Dr. Abba Sufi da ke matsayin darakta janar na wannan hukuma ta Hizba ya ce ya zama wajibi hukumar Hizba ta yi amfani da wancan operation, kasancewar suna ganin abin fa yana ƙara ƙaruwa, sannan kuma ƙananan yara na ci gaba da ɓarkowa. Don haka babu abin da ya rage face su ɗauki matakin ba sani ba sabo. Wasu daga cikin waɗannan mata 22 da wakilinmu Abdullahi Soron Ɗinki ya zanta da su sun ce sun bayyana damarsu tare da cewa su fa ba su suka kai zoman bara ta aka ba su. Wato dai wasu ne suke ƙoƙarin kawo su bariki.
Wahala ce, masifa ce, bala'i ce.
Ita me?
Barikin kuma da na yi da na sanin fara ta. Kuma Ubangiji Allah ta'ala iyaye mana dukkan mu mu daina ta.
Yanzu to kina da shawara ga su waɗanda ba su shigo ciki ba?
Shawara da zan ba waɗanda ba su shigo cikin bariki ba, kar su shigo ta, bala'i ce, masifa ce, da na sani.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun ɗauka mun tuba hannu biyu, mun tuba wallahi mun tuba.
Mu dama ba mu taɓa shigowa nan ba, kuma in Allah iya da wannan ne na farko na ƙarshe in Allah iya yarda.
Shawarar ita ce a nan kawai kowa ya yi hankali, ya nutsu, ya san abin da yake yi.
To Allah Ubangiji ya shirya ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. A nan kuma shugabar kasuwar waya ta Farm Center, Ambassador Jamilu Balagama, ya shigo gidan Radio Freedom tare da gargaɗar al'umma da ma sauran 'yan kasuwa cewar mazambata fa sun buɗe wuta wajen sanya asusu a social media da sauran gurare domin dai damfara, da cewar an fara ba 'yan kasuwar da ibtila'in gobara ya shafa tallafi. Ambasada Jamilu Balagama ya kira ga al'umma da su kiyaye, domin kuwa hukumar kasuwa babu wani asusu da take amfani da shi wajen miƙawa don tallafa wa 'yan kasuwar da ibtila'in gobara ya shafa, tare da jan kunnen al'umma da kuma gargaɗi.
Mun samu labarai daban-daban a social media, an fara saka account account, ana scamming mutane, ana karɓe-karɓe kuɗaɗen mutane a da yawun wannan gobara ko kuma da yawun kasuwar waya ta Farm Center, wanda muke barranta kanmu da wannan abun. Babu wani guri, babu wani platform a duk faɗin platform da muke da shi a duniyan nan gaba ɗaya da muka taɓa saka account number ko muka ce wani ya saka account number a da yawun kasuwar waya ta Farm Center, babu inda muka yi haka. Akwai kuma masu zuwa gidajen rediyo, wasu suna hira, wasu suna yin wasu maganganu a ba da yawun kasuwar waya ta Farm Center suke yi ba, wanda kadai muka yadda wata ilsi magana da wannan yawun kasuwar waya ta Farm Center a bai wuce gwamnati da take da ruwa da tsaki ba. Babu wanda muka ce ya zo yi magana da yawun kasuwar waya ta Farm Center. In kuma mutum ya ci gaba da yi, so za mu ɗau matakin da ya dace a kansa insha Allah ta'ala.
Ambasada Jamilu Balagama kenan, shugaban kasuwar waya ta Farm Center. Daga jihar Sokoto kuma rundunar 'yan sandan ce ta sanar da tafke matan nan mai suna Fauziya Rabo, wacce ake zargin ta ɗauko 'yar ƙaramar yarinyar nan mai suna Bashariya Usman a daidan jihar Sokoton tana azabtar da ita tare da farfasa mata jiki da ƙwaƙƙone ta dan an ɗauko ta a matsayin 'yar aiki. Da duk wanda ya ci karo da yadda bidiyon wannan ƴar ƙaramar yarinya ke yawo a shafukan sada zumunta ya ga nau'in cin zarafin da aka yi mata wacce ba a taɓa yi wa wata yarinya a faɗin ƙasar nan ba. Domin kuwa jikinta fa babu masaka tsinke, idan mai tausayi ya ganta sai ya yi zubar da ƙwalla. To amma dai haka ake zargin wannan baiwa Allah mai suna Fauziya tana cin zarafin wannan yarinya. Sannan kuma ake zargin ta ikirarin cewar babu wanda ya sai hukunta ta, kasancewar ita Fauziyar shafaffiya da mai ci. To amma dai a wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta fitar, sun ce sun kama wannan mata mai suna Fauziya. Sun ma fara bincike a kanta. A baya dai an ji wata majiya ko kuma jita-jita tana cewar wai an yi wa mahaifin yarinyar ta naira miliyan 10 domin dai ibin ne zancen. To amma dai 'yan gwagwarmaya da 'yan kwakwazo irin mu aka yi fita bakin ƙoƙari wajen ganin an fito da maganar domin dai ɗaukar mataki. Yanzu dai wa gari yawa ya kenan, yanzu haka dai Fauziya na hannun 'yan sanda. Abin da ya rage kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Wannan dai sanarwa ce DSP Ahmad Rufa'i mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Sokoton ya fitar. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai iko ikon Allah makarinki sai an koma, inda wata kotu a can garin Ikon ta yi wa ɗan kasuwa hukuncin ɗaurin rai da rai, inda ta ɗaure shi shekaru 74 bisa samunsa da laifin almundahana da kuma sata. Wakilin Abba Isa Muhammad na da ci gaban labari.
Wata babbar kotu ce dai mai zamanta a jihar Legas ta yankewa ɗan kasuwar mai suna Chukwudi Okonkwo Goodness hukuncin ɗaurin shekaru 74 a gidan ajiya da gyaran hali bisa samunsa da laifin satar kuɗi wanda yawan kuɗin ya kai naira miliyan 360 ta hanyar zamba da kuma almundahana. Jaridar Solar Base ta rawaito cewar tun da fara dai hukumar EFCC ce ta gurfanar da shi a gaban kotun tun a shekarar 2016 bisa tuhume-tuhume 33 da suka shafi sata, damfara, zamba cikin aminci da sauran laifuffuka. Kotun ta tabbatar da cewar ya karkatar da kuɗaɗen wani mutum mai suna Harry Nadiki a tsakanin watan Yuni da Yuli na shekarar 2015 a Ikejan jihar Legas. Hukuncin da kotun ta yi na cikin hanyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
To an gaida Abba Isa. Daga kotun shari'ar musulunci ta Ƙofar Kudu kuma kotun ce ta yi wa wasu matasa ɗaurin talala tare da yi musu bulala 60-60 bisa samun su da laifin yi wa 'yan sanda rotsa lokacin da suke tsaka da aikinsu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
Tun ajiya ne da 'yan sanda sa gurfanar da matasan a gaban kotun ƙarshen jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kuma yake tuhumar su da laifuka daban-daban, wato haɗin baki domin aikata laifi da tada hayaniya da hana ma'aikata aiki da yi wa ɗan sanda rauni da kuma ɓoye mai laifi. Amma a jiyan Amir Abubakar ya musanta, shi kuma Idris Ado da sauran mutane biyar suka amsa wasu laifukan suka musanta wasu. Kotu kuma ta sanya yau domin yi musu hukunci akan laifukan da suka amsa.
A zaman kotun na yau, mai gabatar da ƙara Barista Aliya Aminu Yargaya ta sake gabatar da su. Kotun kuma ta same su da laifi bayan kafa masu shaidun kirari, ta kuma yanke musu hukuncin ɗaurin talala inda za su dinga aikin kwatar unguwarsu na tsawon wata 6 a sati sau uku. Haka kuma za su kwashe wata 3 ko tare naira 15,000 a gidan gyaran hali, kuma za su ƙara kwashe wata 3 babu zaɓin tara da kuma bulala 20. Haka kuma a laifi na ƙarshe za su ƙara kwashe wata 3 babu zaɓin tara, za kuma sake tsalala musu bulala 20-20. Tun da fara dai al'ummar unguwar ta da Maliki yankin Sheka ne suka yi ƙararsu akan zargin addabar mutanen unguwar da hadadar kayan maye. Su kuma 'yan sanda suka je kama su, ake kuma zargin sun farwa 'yan sanda har ma suka yi wa wani ɗan sanda rauni.
To an gaida baka noma. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaito, filin Inda Ranka yana ci gaba da neman taimako ta Mustapha Bashir da ke fama da lalurar ciwon idanu a asibitin idanu na Makka. Mahukuntan asibitin kuma suka ce sai an ba da naira 170,000 domin ci gaba da kula da lafiyarsa. Sai kuma takardar wani ɗalibi da ya samu gurbin karatu a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Wannan ɗalibi dai ina neman ku taimaka masa da naira 120,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan bayan Allah za a tara agaza musu gaba ɗaya. Yanzu kam lokaci yayi da za mu gayyato Zanira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu ta gaicu.
Kafin rasuwar mijina yana sana'ar sayar da gwalagwalai. Na san ta kan sana'ar ƙwarai, shi yasa da ya rasu na ɗora daga inda ya tsaya. ‘Ya'yanmu huɗu, matan su ne manya sai ƙaramin ƙaninsu. Yara sun fara girma har an fara maganar auren ɗaya daga cikinsu. Magana ta yi nisa, lokacin biki ya ƙarato aka kawo lefe, amma fa ban ga an sako gwal ba, sai na fara nuna rashin jin daɗi na a gaban dangin ango. Abu kamar wasa, wannan shine sanadin da ya janyo aka fasa auren baki ɗaya. Yanzu dai tafiya ta miƙa har sauran ƙannen nata su ma sun isa aure. Amma duk wanda ya zo neman auren su sai a ce wai 'ya'yan mace ne, kuma raina lefe muke yi, sai mu nemi mutum mu rasa. Yanzu ga 'yan mata uku rigis a gabana ba mashinshini. Ga yanayin rayuwa ya fara taɓa kasuwanci na, har jari na yana neman durƙushewa. Na yi nadamar abin da na aikata tun da fari, da fatan wannan zai zama darasi ga mata masu hali irin nawa.
To an gaida Zanira da kuma fatan gani ga wani 'yan magana suka ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai daga haya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Salisu Baffayo. Sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adi Zakirai da Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu kasance cikin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.